Assalamu alaikum, mun sake dawowa da wannan shiri namu a cikin Russia 2018, wanda Muradi TV ta ɗauke nauyi kawo muku wannan shirye-shirye a kowane rana. 64 matches za mu kawo muku shi daga farko har zuwa ƙarshe. So ku kasance tare da Muradi TV a www.muraditv.com.ng domin samun isasshen labarai akan wasanni na World Cup 2018, wanda ni Steve J zan dinga gabatar muku da wannan shirye-shirye a kowane lokaci, a kowane rana. Assalamu alaikum, ni ne mai suna Steve J, ni ne zan dinga gabatar muku da wannan shiri namu a cikin Russia 2018, wanda Muradi TV ya ɗauki nauyi zai dinga kawo muku a kula yomi. 64 matches insha Allah za mu dinga kawo muku shi har zuwa bakin kofan ku. A gida za ka zo na ka kalla daga channel ɗin Muradi TV, www.muraditv.com.ng. Farko dai za mu so ka gaya mana me sunanka.
Ok, suna na Abdullahi Mai Kano.
Eh, yanda an fara World Cup jiya, kalla wasan jiya da na yau da na yanzu da ana kai, ya dai ka ga yanayin wasan?
A wasa gaskiya ba laifi, tun da gashi nan zaka gani wasa ana yin sa yana yin daidai. Ka kamar wasan yau da aka yi na Uruguay da Egypt, wasa ne mai kyau, ya yi kyau sosai, kawai ci ne ya zo aka ci Egypt. Haka ma wasan da aka yi opening match kenan, wasan Saudi Arabia da Rasha, wasa wannan ya yi kyau. In dai haka wasa zai tafi, masu busa da farafai kenan suna irin busa haka, wasa ba laifin Allah ya da insha Allah ba wata matsala.
So dai akalla ya dai zaka iya kwatanta Najeriya a wannan World Cup?
Eh to, gaskiya Najeriya muna da ƙalubale, dan ƙalubale kai zan ce, dan ba ƙalubale ɗaya ba. Duba yanzu wasan da aka yi kamar Uruguay da Rasha, I da Uruguay da Egypt. Kaga yanzu waɗannan yi suke yi da zuciya, yi suke yi ba abin nan, kamar ba da kishi suke yin bal ɗinsu, ko ba ka ba? Amma an kaɗa wasan Najeriya da wani abu, zaka sha mamaki. Yanzu idan muka zo opening match ɗinmu, zaka ga wasa ake yi kawai, wasan club side shi suka dogara da shi, shi suke ba wa muhimmanci akan wasan mu na nan gida. Gaskiya zaka sha mamaki, gaskiya akwai bambancin wasan. Zaka ga wasan Najeriya, ba na tunanin wasan Najeriya zai ma kyau da kake tunani gaskiya, in ma ka ɗauke shi a zai ma kyau gaskiya.
So dai akalla kana gani Najeriya dai ba inda za su?
Kai, Najeriya gaskiya ko da dai za su yi wani abu, ni dai na gaya maka, zaka kalla zan kalla, amma Najeriya da sauran aiki gaskiya. In dai irin wannan bal da suka yi a friendly din da aka bubbuga a baya ne, gaskiya akwai sauran aiki a gaban Najeriya gaskiya.
Yawwa. Amma dai me za ka gaya ma al'umma masu kallo?
Eh to, masu kallo ai muna tare da su. Masu kallo su ne za su riƙa shari'ar wasa, ko ba haka ba? Tunda muna yi suna yi, ko ba haka ba? Kowa ya ɗau team ɗinsa. Ka kamar ni ba Najeriya na ɗauka ba, saboda ba zan ɗau bakin ciki da haushi ba, ko ba haka ba? Amma ba zan gaya ma ba sai wasa ya nisa.
Da farko za mu so ka gaya mana me sunanka.
Assalamu alaikum, sunana Falaye Hassan Falaye.
Ya dai an fara World Cup jiya. So me za ka iya gaya mana game da World Cup?
To, alhamdulillah, World Cup dai an fara ta jiya. Mun ga irin tafiyar World Cup din. To, mu dai game da mu ƙasa Najeriya, muna sa rai insha Allah za mu yi wani abu, za mu iya kaiwa gaci insha Allah. Ko da dai da wasu 'yan matsaloli, in Allah da muna fatan za a gyara. 'Yan matsalolin namu dai ba su wuce ɗaya, biyu, uku ba. Musamman ma dai babban matsalar mu wajen sa ƙwallo a cikin raga yana ɗan bamu matsala. To amma Allah da muna fatan an gyara, tunda mun ga canjin masu sa bal a cikin raga. Sai matsalar mu kuma ta biyu, gefuna haka. To amma su ma muna sa ran insha Allah za a gyara, wanda ake tunanin za a sa su making, insha Allah za a gyara a yadda tafiyar su.
So ya dai kana ganin wasan yanzu haka? Me kana ga zai iya faru?
To dai wasan yanzu haka gaskiya yana kyau, amma ma tunanin da nake, amma wasan Iran ɗin nan haka za su iya winning. Naga sun fi saurin zuwa attack haka kusa da raga haka. Yawwa, abin da yake tunani. Amma su ma dai wa'ancan din suna ƙoƙari. To amma dai iya ball din a kafa ma Iran din sun fi. Yawwa.
Sunana Ibrahim Isa Ala da ke karamar hukumar Kiru.
An dai fara World Cup jiya, ka gani yanayin World Cup na 2018, ya dai me za ka iya faɗa mana game da wannan?
Eh, gaskiya muna godiya da fara wannan World Cup, da kuma gashi ma muna bukukuwan sallah, amma abin jin daɗi ne. A jiya an fara World Cup kamar yadda muka gani, kuma wasa ya nishadantar da 'yan kallo, kuma cikin yardar Allah su masu masaukin baki sun samu nasara akan wayanda suka ziyarce su. To kuma yanzu haka gashi muna cikin yau Saturday, a Friday, kuma muna kallo tsakanin Morocco and Iran.
So Ka kalla wannan wasan, me za ka iya ce wasan Morocco da
Eh, gaskiya wasan Morocco da Iran za mu iya cewa sai an tashi, sakamakon yadda kowa yake kaiwa yake kawowa. Babu wani wanda zaka ce a'a ya zai iya yin nasara akan kowa, sai abin da ƙarshen wasa ya nuna, domin kowa ina iya bakin ƙoƙarinsa domin ya ga ya samu nasara akan ɗan uwansa.
To ya dai za ka yi mana kwatancin Najeriya a wannan World Cup?
To gaskiya ne, Najeriya muna cikin rukuni mai tsauri wanda sai mun yi da gaske za mu fito, duba da yanayin ƙasashen da suke ciki, irin su Iceland, irin su da dai sauransu. Wayannan ƙasashe, ragowar dai ƙasashen, musamman na riƙe Iceland, amma ragowar ƙasashen suna da zafi. Sai Najeriya ta yi aiki tukuru, domin in ba mun tsaya mun yi aiki tukuru ba, zai wahala mu fito daga cikin zone. Amma idan mun tsaya mun jajirce, insha Allahu muna nema a gurin Allah, Allah zai sa mu fito daga wannan zone, Allah ya.
So dai a ganin ka, wani wuri ne Najeriya za su iya kai final?
Eh, muna fatan, duba da zakakuran da suke gabanmu, muna fatan mu kai final, duba da zakakuran, kamar yadda na faɗa, duba da zakakuran da suke gabanmu, musamman zone ɗinmu. Amma komai yana hannun Ubangiji. Idan Allah ya so za mu iya kaiwa, in kuma Allah bai so ba, bai za mu kai ba.
To da farko dai za mu so ka gaya mana mai sunanka.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Najib Malam Gadon Kaya, Kano.
An fara World Cup jiya. Ya dai ka ga yanayin wasan World Cup na wannan karon?
Kwarai na gani, na ga wasa jiya, opening match, then na ga kuma wasa guda biyu yau. Now,
So me za ka iya gaya mana game da wasannin da ka gani yau?
Wasanni kamar wasa na jiya, yes, yayi masu masaukin baki dama ya kamata a ce an buɗe wasa a ƙasarsu, at least ya kamata a ce sun ci wannan wasan. To su kuma kamar Saudiya sun yi ball, amma daga sun je wajen finishing kuma sai su duburburce, sai su kasa yin abin da ya kamata. Tun da ka kalli wasan Saudiya jiya gaba ɗaya, za su a first half ma su suke da possession, amma gaba ɗayan ka kalla yadda za ka san cewa gaban su ba ta aiki, kaga gaba ɗaya aka tashi wasan shot off target uku ne da su, ba ma shot on target ko guda ɗaya. So kaga mutumin da zai zo ya ball 90 minutes a ce ba shi da on target ko guda ɗaya, kaga bai shirya wa wasan ba kwata-kwata. So idan ka kalli kuma kamar wasa da aka yi tsakanin Uruguay da Egypt, wasa ne wanda ya yi matuƙar ƙayatarwa, kowa ya yi ball, santsin ball ya zo daga ƙarshe aka samu aka ci Egypt ball ɗaya, wannan wacce mai zafi ce, amma kowa ya yi ball tsakanin Egypt da Uruguay, wanda gaskiya sun shirya, kowannen su ya shirya matuƙa makwa. Do ana ganin Egypt kamar idan ba Salah ba za su iya yin wani abu ba, amma gashi ba Salah ɗin, yana benci, kuma suka yi abin da kowa ya kayatar, wanda ana ganin idan da Salah ɗin ba lallai a tashi wannan 1-0 ɗin da aka tashi ba, za su iya yin draw ko kuma ma Egypt ɗin su iya yin nasara. Tun da ka kalli ball ɗin ma, it's like Egypt sun fi matsa Uruguay. Kowa ya yi ball, amma dai Egypt sun fi matsa Uruguay daga gabansu.
So dai me yanayin wasan World Cup, ya dai za ka iya ganin Najeriya a wannan gasar?
To alhamdulillah, Najeriya ƙasar mu ce. Duk wata ƙasa da za mu yi a World Cup sai dai mu bi ta daga bayan Najeriya, amma babu wata ƙasa da za mu ɗauka da muhimmanci a World Cup sama da ita Najeriya. Sai dai mu gaskiya ɓangaren, idan ka kalli kamar misalin da na baka na wasan Uruguay da Egypt, in ka kalli da kowa yake ball, kaka yanayin ta da kishi. Mu muna da 'yan ball daidai misali, do ba za ka haɗa 'yan ball ɗinmu da na ƙasashen Turawa ba, amma matsalar da muke fuskanta, muke samu shine mu 'yan wasan mu yawanci sukan yi ball ɗin ba tare da kishi ba. Abin da ya fi damun su kuɗi, kuɗi, kuɗi. Ko idan ka kalle su yanayin wasannin su, ko da a friendly, za a ga in ka kalli ball ɗin da ɗan ball yake yi a Turai, ka kalli ball ɗin da idan ya zo nan zai ball, sai ka ga bambancin yanda yake tsayaye ball sosai da gaske. Akwai bambanci mai yawa. Nan sai ga suna matsa jiki, suna yanga, ba nuna damuwa. Can kuma za ga mutum yana yi da jikinsa da nuna damuwarsa akan team ɗinsa da yake waje. Amma idan aka ce an zo za a yi ball, ya zo ya sa jersey nan ta Najeriya, sai ga bai ɗauke ta da wani muhimmanci kamar yadda idan ya sa jersey-nsa ta club side ɗinsa da suke buga wasanni ba. Amma dai duk da wannan ƙalubale da muke fuskanta na kuma ga rashin haɗin kai A tsakanin 'yan wasa, duk da wannan ƙalubale da muke fuskanta, mu ƙasar mu za mu yi har zuwa lokacin da za mu ga abin da zai ture ma buzu naɗi, insha Allah.
So dai kana gani Najeriya za su iya buga wani abin kirki?
Eh, muna sa ran haka, saboda ni ana analysis ina sa ran cewa ko da ba su kai ga wani matsayi ba, ina sa ran Allah yadda za mu fito daga zone, saboda ina ganin za su iya ƙoƙari koya ne za mu iya cin Croatia. Ina sa wannan ran, ina sa ran za mu iya cin Iceland. To duk san da muka samu muka ci Croatia, muka ci Iceland, don Allah yadda wasan mu na ƙarshe da Argentina, ko draw muka samu da su, ina sa ran za mu qualifying. Ko ba ko cin mu Argentina ta yi, ina sa ran za mu qualifying, saboda mun yi winning wasa biyu ƙwarai kuwa.
A farko dai za mu so ka gaya mana me sunanka?
To, assalamu alaikum, sunana Abba Yusuf. Chairman.
Dai an fara World Cup jiya, da wasan jiya da wasan yau, ya dai ka ga yanayin wasan?
Na ga, na kalli wasanni, na kalla jiya, na kalla yau. To hakikanin wasa jiya a yayin Saudi Arabia ba su da team. So kaga an ci su 5. To duk wanda aka ci 5 ko ai kaga ba shi da wani impact a bal. Yawa, to kamar wasan yau kuma na Masar da Uruguay, kaga Masar ta yi gani. Cin da aka mata kawai ci ne ya zo. Yawa, amma iya bal sun buga. Kuma ina ganin Masar za ta yi wani abu.
Amma dai ya kana gani Najeriya a wannan gasar World Cup?
To, Najeriya ƙasar mu ce, kuma dole mu ita za mu goya baya. To amma gaskiya akwai sauran tafiya. Sauran tafiya a nan, a 'yan wasan mu suna da sakaci da yawa. Ba sa da zuciya. Yawa, ba sa da zuciya. Ita kuma sai kai zuciya, sai ka sa san ƙasar ka a mind ɗinka. Yawa, ka buga da zuciya da confidence. To shine bal ɗinka za ta yi abun nan. Amma dai muna sa musu ran za su yi wani Usman Allah yadda.
Wani a ganin ka za su iya kai kamar quarter final ko semi final?
Eh, in Allah da muna sa ran mu kai final ma. Eh, in Allah yadda.
To ga shi dai yanzu Iran sun iya sa ƙwallo ɗaya a raga, sun ci Morocco 1-0. Wasan dai ko me yake faru da African countries namu na wannan 2018 World Cup ba? An ci Egypt 1-0, yanzu haka an sake cin Morocco 1-0. To me zai iya faru da Nigeria? Ci da ana ma African countries, gaskiya ban gane ba. Kuna gani me zai faru da Nigeria? 1-0 fa aka ci su, yanzu haka aka ci su, yanzu nan aka ci su, a 9 minute aka ci su. To za mu so ka faɗa mana me sunanka?
Sunana Alhaji Mahmud Tijjani, dan majan ma'ajin watarin Kano, hakimin Kabo.
Ga shi dai an fara World Cup jiya, kuma mun ga African countries namu, ba mu san ko ba sa'a bane ko yaya dai, an ci Egypt ɗazu.
Egypt. Yanzu ma kuma an sake cin Morocco. Eh, to babban abin da zan faɗa dai bai wuce dai cewa Afirka mu ƙara ƙaimi ba. Yanzu duk hope ɗinmu dai zai koma kan Najeriya ne. Saboda kaga Egypt, ina ganin da hope akan Egypt, saboda da zarar sun fara sa Muhammad Salah, ina ga za su samu biyan buƙata. Saboda yau ɗin ma da a ce Muhammad Salah na cikin wannan wasan, da gaskiya wasan da ya sha bamban, da labari ya canja, da akalla ba ƙasar ba dai ba za a ci su ɗaya ba ko ɗaya ɗin nan ba, da akalla shi zai ci kamar bal biyu. To kaga rashin sa ba ƙaramin koma baya ba ne ga wannan ƙungiya ta ƙasashen ta Egypt. Amma insha Allahu na san wasa na gaba Muhammad Salah zai buga. Saboda haka kuma akwai alamun cewa team ɗin yana da kyau, za su iya fitowa su da Uruguay ɗin, za su iya cin waɗancan da za su haɗu da su kuma wasan su na biyu. So ina ga in Allah da Egypt za su iya fitowa. Yes.
So me za ka ga mana game da Najeriya a yanayin wasan?
Eh, Najeriya daman abin da nake gani muna da hope, kyakkyawan hope ma kuwa. Za mu iya fitowa mu da Argentina. Amma abin da nake so, Najeriya ta canja formation ɗinta ya kamata ta canja. Misali ta yi 3-5-2, biyar a cikin tsakiya, uku a baya, biyu a gaba. To in suka yi haka za su hana kowa motsi a tsakiyar nan, kuma suna da maguda a gaba irin su Iwobi, suna da irin su Iheanacho, maguda ne, matafiya ne a gaba. So da haka ba mamaki in dai zai wannan formation din, insha Allah za su ci. Kuma in suka riƙe tsakiya za su hana abokan adawa motsawa ko zuwa ko kuma raba bal din ma. Eh, saboda haka.
Za ka iya gaya masu players namu na Super Eagles?
Eh, abinda zan iya kiran da zan ma players din Super Eagles, abu guda ɗaya zan gaya musu shine su yi kishi, su tsaya cewa Najeriya fa suke wakilta, suna kuma wakiltar mutum miliyan 180. Saboda haka sun zama su ne ambassadors ɗin Najeriya, su ne kuma hope ɗinmu a wannan gasa, kuma su ne hope na Afirka ma.
Saboda in ka kalli 'yan wasan Afirka din, yawanci ba wanda ya kai ƙarfin Najeriya. A Turawan ma ba wanda ya kai ƙarfin Najeriya, ba kowa ne ya kai ƙarfin Najeriya. Ban ce sun fi kowa ba, amma dai suna za a murza da su, yes.
Sunana Suleiman Adam.
An buga wasa Morocco da Iran, kuma an iya tashi 1-0. Me za ka iya gaya mana game da wannan?
A wasa ya yi kyau, amma abubuwan da muka gani, wato a wannan wasanni guda biyu da muka gani da wannan wasan Afirka, wato Afirka ba su da nasara sosai a wasannin guda biyu da muka gani. Saboda haka wannan Morocco sun yi wasa 100%, amma wato rashin nasara ya zo musu daga ƙarshe. Saboda haka amma sun iya abin da za su iya daidai gwargwado. Saboda haka sa'a ce ba su da ita, saboda haka aka ce su a ƙarshen lokaci.
Me za ka iya gaya mana game da Najeriya akan wasan?
A yanayin wasa na Najeriya, insha Allah muna sa rai in Allah ya so a ɓangaren Afirka, in Allah da za mu wakilci Afirka a wasan farko, domin mun ga wasa na farko wanda aka yi tsakanin Iran, a wanda aka yi da Rasha da Saudiya, mun ga kuma wannan. Amma insha Allah mu dai Afirka, Najeriya za mu wakilcin Afirka, insha Allah za mu ci wasa, saboda muna da ƙwarin gwiwa da za mu ci wasa, domin muna da zakakuran 'yan wasa da muke sa rai da su, insha Allah za su ci mana wasa.
Iran sun iya cin Morocco 1-0, an tashi wasan kenan. Bari dai an jima mu ga ko meye Portugal za su iya yi a wasan su na anjima. In kun kasance tare da Muradi TV, za ku samu isasshen information game da wannan World Cup na alkawali.